Mutum ba zai iya yin sadaka ba, ba zai iya yin sallah ba, ba zai iya karanta Alƙur'ani ba, ba zai iya sallolin nafilfili ba. To yi amfani da bakinka ka faɗi kalmomi masu kyau, ka ce subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya samu a lokaci ɗaya ya faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu, to ya fi mashi abin da duke cikin duniya. Idan ka kasa yin waɗannan ƙaranci, to kame bakinka kuma kai shuru, kada ka taɓa kowa. To ka san ko wannan ma ya fi tasbihin wuya. Kaga dai a cikin kwanakin nan duk abin da aka yi maganan za a samu babban lada a ciki, in Allah ya sa kana da rabo duk sai ka samo su. Na farko a ciki yayi magana cewa daga cikin abin da Allah ya bamu wanda zai bunƙasa rayuwan nan shine mutum ya sadar da zumunci, ya faranta ma wani rai ta hanyar sadaka ko ta hanyar wani abu. Karaya waɗannan ranakun gaba ɗayansu da addu'o'i da ayyukan alkhairi. A cikinsu za ka samu zama bayan sallar asuba ko da sau ɗaya ne da ka ga dama, tunda kwana 10 ne. Ka riƙe wuta a masallaci a yi sallar asuba ka zauna a wurin har rana ta huɗu ko sau ɗaya ne a cikin kwana 10 nan. Koko mutum babu ko wannan babu wannan dama. Za ka iya yin wannan. Sannan za ka iya in ka dage a ciki kuma za ka samu juma'a guda ɗaya ko biyu ma in kai sa'a. Saboda yanzu gobe juma'a, jibi juma'a misali ka samu wannan. In aka matsa ƙarshen ta ba ranar juma'a ta ƙara zagayowa ba ka samu ciki. Na ranar juma'a ka tafi da wuri ka je kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari, ga ranar juma'a ga kuma ga dama ranan irin waɗannan ranakun ga darajar su kuma ga juma'a ta zo ciki, ka samu juma'a ciki ka yi abubuwan da yawa. To kuma in ba wannan karatun Qur'ani ba, ka karanta ko qul huwallahu ce so uku kafin kwanakin su ƙare, ko kuma ka yi guda 10. To kuma sannan nafila fa ta sallah da aka yi magana daga ciki rawatib, aka ce idan mutum yana yin rawatib raka'o'i 12 nan a wuni sai an gina mai gida aljanna. In ka karanta qul huwallahu so uku a rubuta ma ladan ka sauke alqur'ani. In ka karanta qul huwallahu so 10 a zama ɗaya a jere, shi kuma sun zama su ma an gina ma gida aljanna. In kai nafila raka'a 4 kafin azahar, kai raka'a 4 bayan azahar, raka'a 8, su kuma sun zama katanga gare ka wajen shiga wuta. Duk a cikin kwana 10 nan in mutum yana da rabo ya kasa yin koda rana ɗaya azahar, a cikin azahar ya same ta kuma ya raka'a 4 gabani ya raka'a 4 a baya. To wallahi amma yana ga muku, kun ga wanda bai da rabo, ka rabu da mutumin da aka ce bai da rabo, ko ka rabu da mutumin yadda aka ce maka bata da rabo, duk yadda za ka yi da marar rabo sai dai kai nadama.